الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba 22 ga watan 1 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfizi wa Dirasatil Islamiyya. Da fatar muna roƙon Allah shi waffaka mu da fassar daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما قالت اليهود للمسلمين لا دين إلا ديننا فكونوا معنا، وكفروا بعيسى والإنجيل. وقالت النصارى للمسلمين كذلك، وكفروا بموسى والتوراة. نزل. Satin da ya gabata mun fassara wannan aya, saboda lura da akwai abubuwan da daidai mu yi bayani ƙarƙashinta ba a yi ba, saboda hankalinmu ya koma zuwa ga tumfayar karatun da muka baro na game da abin da ya shafi bayanin mutuwa. Sannan kuma ayar da aka karanta ta biyu ɗin tana da alaƙa da ita kuma ƙwarai sosai, sai muka yi buƙata zuwa ga ko maimaita ta. Walamma qalatil yahudu, lokacin da Yahudawa suka ce lil muslimina, ga musulmi, la dina illa dinuna, ba wani addini face addinin, wato yahudanci. Saboda haka fakunu ma'ana, ku kasance tare da mu. Wa kafaru, su Yahudawa suka kafirce bi Isa wal Injili, suka kafirce ga Isa dan Maryam kuma suka kafirce da Injila. Wa qalatin nasara lil muslimina kadhalik, su ma nasara suka ce ba wani addini face addinin mu, ku kasance irin mu. Wa kafaru bi Musa wat Taurati, suka kafirce ga Musa alaihi salam kuma suka kafirce da at-Taura. Nazala, wannan zance na Allah madaukin sarki sai ya sauka. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wa qalu, sai Yahudawa suka ce, kunu, ku kasance, hudan, Yahudawa, tahtadu, sai ku shirya. Haka suka ga ya musulmi. Suko wa qalu, sai nasara suka ce, kunu, ku kasance, nasara, nasara ku mu'minai, tahtadu, sai ku shirya. To wa au ɗin da aka sa littafsili domin rarrabewa ta, saboda asali su Yahudawa sun ce ga mu'minai ku kasance Yahudawa, su ko nasara suka ce ga mu'minai ku kasance nasara. Ba Yahudu sun yi wannan zancen ga mu'minai suka ba su zaɓi ba, ku zan Yahudawa ko nasara. Su ko nasara suka ba da zaɓi ga mu'minai, ku zan Yahudu ko nasara. A'a, ko wani su yana kira zuwa ga abi godabe ne kawai. Don haka aulit tafsili, lokacin da suka ce hakan ga, idan ko kuka zama Yahudawa, in ji Yahudu, to ta hatadu, za ku shirya.
Su ko Nasara suka ce idan kuka zan Nasara tahtadu za ku shirya. Dole ɗayan su ya zan makaryaci, guda ya zan akan daidai, ko kuma duk su zan makaryata. To lokacin da risala ta zo, dukkanin su abin da suka faɗa ƙarya na. Abu guda za ka yi ka zan shirye shine ka bi musulunci kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya umarta shi raddi gare su. Wannan tahtadu jawabul amri, jawabi na na umurnin da aka yi, abin da umurni ciki shine kunu, ku zamo. To tare da kasancewa ta yi jawabi na umurni, to ana jin sharaɗi bayan umurnin. Kunu hudan, ma'ana in takunu hudan tahtadu, idan kun kasance Yahudawa za ku shirya. Kunu nasara, ma'ana in takunu nasara tahtadu, za ku shirya. Jawabi na ga amri, amma haƙiƙani jawabin sharaɗi na wanda aka shafe, wanda ake iya luruwa cikin umarnin da aka yi na kunu. Allah maɗaukin sarki ya umarci Annabi alaihi salatu wassalam shi musu raddi, kuma ablagha raddin, mafi kai matuƙar raddi. Ƙulka ce gare su bal, ma'anar wannan bal shine kalimatun yu'ta bihi fi suduril kalami litanfiya ma tadammanathu aljumlatu sabiqa. Kalima ta wadda ake zai kiwa da ita tsakiyar magana domin ta kore abin da jumlar da ta gabata ta kumsa. Abinda jumlar da ta gabata ya kumsa shine kasancewar duk wanda ba ba Yahude ba ko ba ba Nasare ba, to bai zan shirye ba. Ita kuma wannan bal za ta yi raddi akan wannan. Lalle bal, bari wannan magana, wanda abba Yahude ko ba Nasare ba shine shirye ba, amma da mu da ku duka nattabi'u millata Ibrahim hanifa, mu zamo masu biyar millata godabin Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam, hala kaunihi hanifan, Ibrahim ko wanda ya karkata na daga barin kowane addini zuwa ga addini na gaskiya. Mu muna bugun gaba da Annabi Ibrahim cewa Laraba 'ya'yan Ismail, sannan ku ko Yahudu da Nasara kuna bugun gaba da Ibrahimu alaihi salam, kowane mu ya yarda da shi. To idan ko kun ce watun abin da addini wanda addaidaitacce Yahudanci, tunda kun ce Annabi Ibrahim ba Yahude na, ku ko Nasara kun ce abin da addinin da addaidai Nasaranci saboda Annabi Ibrahim ba Nasare na, to abin nan ba gaskiya na ba. Abinda a gaskiya ku zo da mu da ku duka mu bi godabin Annabi Ibrahim. Ko ayoyin da suka gabata Ibrahim ya ce aslamtu lillahi rabbil alamin, aslamtu li rabbil alamin. Annabi Ibrahim musulmi na. Allah madaukakin sarki ya ce ka ce musu nattabi'u, aka kawo fi'ilun mudari'un, ba a ce bal ittabi'u, a'a nattabi'u mu bi, ba a ce fal nattabi'u mu bi ba, aka ce a nattabi'u liyadulla alal istimrar, yana gwadi akan hali kuma da dogewa. Da mu da ku mu tsaya akan tafarkin Annabi Ibrahimu, mu kama biyati har mu ƙare. Millata Ibrahim hanifan, halun halina min Ibrahim, daga Ibrahim, mu bi Annabi Ibrahim godabe ne, kuma alhali shi Annabi Ibrahim yana wanda yake ya karkata, ay ma'ilan anil batil ila alhaqi, yana wanda yake ya karkata daga barin duk abin da addini na banna na ƙarya illa haqqi zuwa ga addini wanda an na gaskiya. Mun ci albatil sifa na ga mausufin da aka shafi, alhaqqi sifa na ga mausufin da aka shafi. Ma'ilan anid dinil batil ila dinil haqqi, ya karkata daga barin duk addini da an na ƙarya zuwa ga addini tabbatacce na gaskiya. Au ko kuma abin da an ma'anar hanifan mustaqimad dini, Annabi Ibrahim wanda an mai daidaitaccen addini na, alhali ne yana wanda yake addini ne na nan lafiya lau, ya tsaya inda aka tsayar da shi. Wa fil qamusi, ya zo cikin alqamus abin da an ma'anar kalmat hanifa ko hanufa, sai ya kawo masdarin alhanaf, ya ce alhanafu muharraka, kalimar alhanaf tana da harakat, babu ɗauri, saboda akwai alhanfu akwai alhanafu. To abin da ake nuhi da alhanafu al-istiqamatu wal i'wijaju fir rijli, ga kafa, wanda yake wannan zai koma ma zati na dan adam. Idan mutum na da irin shan inna ga hannu kuma ya zamanto kafa ta lankwashe, to wannan lankwashewar ana ambatonta alhanaf. Don shi ake dibin wanda a gurmu, amma wanda yake idan aka sa manyan farutta ne suna dibin juna, sun lankwashe, amma farcin babban farci ya dibi kafar hauni, shi ma babban farcin kafar hauni ya dibi kafar dama, ya lankwashe, to ana ambato ne alhanaf. Don haka firrijili ga kafa yake. Don shi wani ke cewa wallahi laula hanafun fi rijlihi ma kana fi fitiyanikum min mislihi. Wallahi ba don hanaf karkata ba fi rijlihi da a cikin kafafu ne, Ma kana fi fityanikum min mislihi, da ba a samu iri ne ba cikin samarinku. To sai zaman tolan kwasashe na. Wa qad hanifa kafariha wa karuma. Kalmar hanif fi'ilin yana da luga biyu, ana cewa hanifa kuma ana cewa hanufa. Can cikin Alhisnu Rasin, cikin inda aka samu tarayyar fa'ila da fa'ula, ya kawo wannan, ya ce saquf hanufi mashihi kharuf shazuf ajuf qashuf ahwalu fasiqin nahuf. Yana da luga biyu, nahufa yana da nahifa. To shine ma'anar watun al-istiqamatu wal i'wijaju fi rijli. Fa huwa ahnaf, sai a ce mamutun wanda adda irin wannan lankwasa ga kafafu ne, sai a ce mai ahnaf, ma'ana a'raj, gurmuna. Wa kadaraba, kuma ana samun fi'ilin ya zo bisa ga awon daraba, ma'ana fa'ala, kenan ana cewa hanafa. Sai da idan ya zo bisa ga awon daraba, ma'ana temala. Idan ka ce hanafa ani tariqi, bi ma'ana ibta'ada anhu, ya nisanta sosai, ya karkace. Ila an qala sahibul qamus, har shi ma'abuci qamus ya ce wal hanifu ka amirin, wato kalmar hanif bisa ga awon amir, to ana nuhin as-sahihul maili ila al-islam as-sabitu alaihi, wanda yake ya karkata zuwa ga musulunci, kuma karkata wadda ingantatta, ya bar kowane addini zuwa ga addinin musulunci, kuma as-sabitu alaihi, wanda yake ya tabbata akan musulunci, sai a ce mai hanif. Kenan shine zancen Allah madaukin sarki, ma kana Ibrahimu yahudiyan walakin wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Kuma shine nan bal millata Ibrahim hanifa, as-sahihul mail ila al-islami as-sabitu alayhi. Intaha, nan maganar sahibul qamus ta ƙare. Wama kana minal mushrikin, Ibrahimu alaihi salam bai zamo mushriki ba, kuma bai cikin mushrikai. Ta'ridun li ahli alkitab, ana sa kuma ta'ridun bi ahli alkitab, wannan wanka da kamar jirwayi na ga ma'abuta littafi, wa gairihim, kuma an yi ta'ridi ga wasunsu, fa innahum yad'una ittiba'ahu wa hum mushrikun. Ga suna iddi'a'in cewa suna biyar Annabi Ibrahim, kuma alhalin su su mushrikai. To shi ku Annabi Ibrahim ba mushriki na ba. An yi bayanin abin da ake ce ma at-ta'rid, huwa alladhi istu'mila fi ma'nahu likay yulawwaha bihi siwahu, wa minhu an yukhadaba al-mukhadabu bighayrihi yuradu dhat takhadubu. Ayi amfani da lafazi, amma kuma abin da aka ambata ba shi ake nufi ba, wani ne ake nufi. Kamar irin wannan, an ce ma Ibrahim ba mushrik ba, to amma kuma ana nufin su mushrikai na kenan. Wannan shine kamar zancen Ibrahimu da ya ce asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, da yana mukhadaba da mahaifi ne, ya ce mai nikan raja'i na kada in kasance maras arziki, saboda ni zan bauta ma Ubangiji na. Kenan baba ne idan bai bauta ma Allah ba, mina na shaqi. To da iri-irin su an yi misali cikin karatun da ya gabata. Allah madaukin sarki bayan ya umarci Annabi alaihi salatu wassalam shi raddi gare su, ya ce musu nattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kuma Allah ya koma umurtan mu'minnai duka, ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah madaukin sarki yayi zance ga Annabi alaihi salatu wassalam, in ma ya zamanto shi ɗaya aka ambata, sai zan an jama'a don azzamawa, kamar yadda wata aya ta zo cikin suratu Ali Imran, qul amanna billahi wa ma unzila alaina, ba ai umarni da ba ai jam'i ba. Idan ko wannan to ya gabata ana mu'amala da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ne mai wannan mu'amala saboda girmamawa. Am yahsuduna an-nasa qala an-nasu majazu nizli mufradin yunasu. Annabi alaihi salatu wassalam suke hasada, amma sai aka ce am yahsuduna an-nasa, kaga shi ɗaya ambace shi annas. To yana da yawa cikin yaren Larabci, kuma cikin kowane yare ana wannan. Sai kaga mutum guda kun ambace shi da girmama, ce ai to ku kuka yi umarni kuka ce kaza, ranka shi daɗe. To amma kana nufin ai shi ɗai na. To shi na Allah maɗaukin sarki ya ce ƙulu, ku ce. A Shehu Abdullahi ya zaɓi cewa Annabi alaihi salatu wassalam da mu'minai ake nufi. Khidabun zance na lil mu'minina, ga mu'minai. Idan an ce ana magana da mu'minai, to ai su mu'minai sun san da shugaban su ake farawa. Idan aka tambaye ka wa shugaban mu'minai duka, na farko da na ƙarshe, Annabi alaihi salatu wassalam. To idan ko aka ce an yi magana da mu'minai, ashe ko fi dimnihim, yana cikin su.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku ce amanna, mu mun yi imani billahi da Allah. Shi abin da za ku ce, sun ce kunu hudan aw nasara. Allah ce a bal nattabi'u millata Ibrahim hanifan, shi zaka ce. Bayan wannan kuma wannan jumla ai kamar ta akidi na akan abin da Ibrahim yake akai ne. Don shi dai aka ce qulu, ba a ce wa qulu aka sa wawu ba. Idan jumla ta biyu ta zama tana karfafar da jumlar da ta gabata, to shikenan ba za a sa wawu ba saboda babu mughayara. Idan ka ce ja'a zaidun, Zaidu ya zo, kuma da kai ne na zaka yi ta'kidi, sai ka ce nafsuhu, ba ka cewa wa nafsuhu ba, don nafsu din zai kuma mazaid. Kamar zancen Allah madaukin sarki da muka yi bayani wajen zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Lokacin da aka ambaci zalikal kitab, cewa alkitab Qur'ani aka ishara da shi, gashi kusa aka ce wannan shine littafi, duk abin da ba shi ba ba littafi na ba. Kenan shi ya kammalalle, ko duk abin da ya zan ya karɓa sunan a ce shi ɗan littafi, duk abin da ba shi ba bai kammala ba, to kula raiba fihi. Kaga ashe jumlar la raiba fihi tana karfar da mi ake ce ma alkitab. To don haka ba a sa wawu ba. Shi ko duk abin da ya zan babu ko kwanto ciki ne, labudda an yakuna hudan, dole ya zan shari'a. To don shi da aka ce la raiba fihi, sai aka ce hudan lil muttaqin. Kaga da aka ce alkitab, aka ce la raiba fihi hudan, ba a ce zalikal kitabu wa la raiba fihi wa hudan, ba a sa wawu ba. To don haka idan muka lura zancin qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, to ai yana daidai da millata Ibrahim hanifan. Addinin Annabi Ibrahim alaihi salam shine imani da Allah, shine imani da manzannin da suka rigi Ibrahim, kuma shine imani da manzannin da za a yi kuwa bayan Ibrahim. Kuma wannan aishi ta kumsa. Allah madaukin sarki ya ce ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, sannan kuma mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar, shine aka saukar ila Ibrahim, zuwa ga Ibrahim alaihi salam, wa Isma'ila, ko mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Isma'il, wa Ishaqa da Ishaqa, wa Yaquba da Yaqub, wal asbati, da manzannin da suka biyo cikin tsatson Yaqub alaihi salam, duk abin da Allah ya sauka mun imani da shi. Sannan wa ma utiya Musa, mun yi imani mu mu'minai akan abin da aka ɗauka aka damƙa ma Musa alaihi salam, ba a ce unzila ba. Wa Isa, kuma mun yi imani da abin da aka baiwa Isa alaihi salam, at-Taura da Injila kenan. Wa ma utiyan nabiyuna, kai mun yi imani ga abin da aka miƙa ma manzanni annabawa duka, abin da aka faɗa mana da wanda ba a faɗa mana ba. Min rabbihim, abin nan da aka ba Musa da Isa da annabawa duka, min rabbihim, daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu rabewa tsakanin ɗai da wani daga cikin manzanni. Don hakan ga bal la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, kuma lalle alhalin mu masu jawuwa kawai muke zuwa ga Allah. Shine Allah madaukin sarki ya ce qulu, Sheikh Abdullahi ya ce khidabul lil mu'minin, amanna billahi wa ma unzila ilaina, mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, min alqur'ani, shine alqur'ani, sai ka ce was sunnati, da sunna ta annabi alaihi salatu wassalam, su ne aka saukar. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Su aka saukar da annabi alaihi salatu wassalam, ba shi huruci bisa ga son rai, in huwa illa wahyun yuha. Don hakan ga da hadisai nai da alqur'ani duka daga Allah suke. Sai dai ga yana aka ce unzila ilaina, can ku aka ce unzila alaina cikin suratu Ali Imran, saboda fi'ilin anzala yana ta'adiya da ila, yana ta'adiya da ala. Idan aka yi tibari da alfauqu sama, to sai ya ta'adiya da ala, abin da yake saman ka to ya sauka alaika akanka, isti'la'i kenan. Idan aka yi itibari da ibtida'i, abin nan ya zo na minallahi, daga Allah, sai a ce ilaika, ya intihai ilaika, zuwa gare ka. To don shi yake ta'adiya da ila ko kuma ya ta'adiya da ala. Wa ma unzila ila Ibrahim, kuma mun yi imani da abin da aka saukas zuwa ga Ibrahimu alaihi salam, min as-suhufi al-ashari ko al-asharati, duka ana sawa saboda ana annasawa ana zakkarawa ga shi as-suhuf din. Idan aka yi itibari da muzakkarina sai a ce al-ashara min jam'i suhuf, saboda jam'i irin wannan to ana itibari da aljama'atu ko aljam'u. Aljam'u lafzin muzakkarina, aljama'atu shi ko mu'annasina. Ana nuhin jama'atu suhuf da aka ce al'ashar an ɗebita sun zan mata. Idan aka ce al'asharatu min as-suhufi al'asharati, shi ko jam'i suhufi ya zan namiji, ko dore namiji addata Mace ba ta da ta. Nun shi aka ce wa atba'ahu sittan min Shawwal, ay sittata ayyamin. To al ayyam ana zakara ana annasawa. To don shi na aka ce sittan, ay sitta ayyam. Idan an karanta ga Larabci sittata ayyam, sittatan kuma ya hatamil. To ire-iren waɗannan suna da yawa cikin Larabci. To shi na ya ce mina suhufil ashar, akwai takardu waɗanda aka ba Ibrahimu alaihi salam, su ne zaman littafi ne. Daga cikinsu abin da ya zo cikin Alƙur'ani kamar zancen Allah maɗaukin sarki, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sai Allah ya ce inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Cewa duk wanda ya tsarkake rayuwa ta ya ribanta, kuma ya ambaci sunan Ubangiji ne kuma yayi sallah, ya ribanta. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. To wannan zancen fi suhufil ula, akwai cikin suhufi Ibrahim. Sannan bayanai bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, cewa kuna zaɓin rayuwar duniya akan ta lahira, shi ma dai fi suhufi Ibrahim akwai shi ciki. Wal akhiratu khairun wa abqa, lafira ita ce mafificiya kuma ita ce mafi wanzuwa daga duniya, shi ma akwai shi cikin suhufi Ibrahim. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. To waɗannan lafuzza, wanga abin da a cikin Qur'anin ku akwai shi cikin wancan littafi suhufi Ibrahim, akwai shi cikin suhufi Musa, akwai shi cikin suhufi Ibrahim. To wannan don shi na ma malamai waɗanda suka ce da aka ce aikinka ba zai shafi waninka ba, musamman na da'a, suka ce wannan ai labari na Allah ke bai akan suhufi Ibrahim, cewa Allah taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lil insani illa ma sa'a. Aka ce a wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam, su kan wasunsu suna amfana da su ko da sun mutu. Don gashi nan, idza ma tabnu adam in qata amaluhu illa min salas, ga ya tafi amma ga sadaqatin jariya, ga kuma ilmin yuntafa'u bi, ga waladin salihin yad'u la, ga zai mai addu'a kuma abin zai same shi. Kai har ma zaune gari waɗanda suka san ka sun haka mai ma addu'a, abin nan rahama Allah za ta kai gare ka. To kaga wannan yana cikin waɗannan takardun. Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, abin da aka sauka zuwa ga Isma'il da Ishaqa da Yaqub da al asbat, ba wasu littafai aka ba su ba, a'a, sun kasance ya ta'abbaduna Allah bi shari'ati Ibrahim, suna bauta ma Allah da waɗannan suhuf na Ibrahim. Wal asbati ay auladi Yaqub, jam'u sibtin, su Ibranawa suna amfani da sibt, jika. Wa huwa al-hafidu, shine jika. Wa kanu 12, sun kasance su 12. Wa qatta'nahu musnatay asharata asbatan umama, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Sun mu bizalika, an ambace su da wannan, li anna kullu wahidin minhum walada jama'atan, jama'atun tantasibu ila abin wahidin aw jaddin wahidin, to su ake ce ma asibt. Idan aka samu jama'a wadda yake tana jingina zuwa ga uba guda ko kaka guda, to sai ambace su al-asbat, mufradi sai a ce sibt. Don shi na Allah ya albarkaci Annabi alaihi salatu wassalam, tare da Laraba kabila gare su, sai aka bashi wato as-sibtan, al-Hasan wal Husayn, Fatimatu az-Zahra ba'luha Ali wa banahuma as-sibtani fadluhum jali. Don hakan ga saga ga zuri'a te duka gawa take tukewa, in ma ta tuke gidan Hassan, in ta tuke gidan Husaini, nan take ta tafiya. Kaga sun san al su ma sun san as-sibtan. Fahum wa auladu Isma'il, to walil farqi bainahum wa auladi Isma'il, domin a rarrabe tsakanin ƴaƴan Yaqub da ƴaƴan Isma'il, sai an ɓaci waɗancan al-asbat, su ko ƴaƴan Isma'il an bace su al-qaba'il, qabila qabila gare su. Fahum yusammuna bil qaba'il. Wal madhkuruna, waɗanda aka ambata ba'da Ibrahim, bayan Ibrahim, sune Isma'il da Ishaq da Yaqub da al-asbat. Li'anna kulla ba'da Ibrahim lamma kanu muta'abbidina bi suhufihi kanat munazzalatan ilaihim aidan. Waɗanda aka ambata bayan Ibrahim, lokacin da sun kasance suna bauta ma Allah da littafin Ibrahim, ba wani littafi sabo ba, to kanat, sai waɗannan su ma takardun suka zamanto an saukashe su zuwa gare su aidan. Don haka shi haƙiƙatan, su ko majazan, saboda yanzu aka sauka sama Alƙur'ani suka ce mu, to amma saboda muna bauta ma Allah da shi kace an sauka sama da shi. Waɗanda Yahudu da Nasara gabanin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam, mi aka sauka san musu? At-Taura. Amma wa aka ba At-Taura? Musa, Isa. Don haka idan kana bauta ma Allah da littafi, to.
To ka samu ka ce kai aka sauka sama littafin majazan. To shi na ya ce kama annal qur'ana, kamar yadda qur'ani yake munazzalun ilaina, an sauka sai su zuwa gare mu. Wa ma utiya Musa, ku ce kun yi imani ga abin da aka baiwa Musa min at-taurati na at-taura, wa Isa da abin da aka baiwa Isa min al-injili na Linjila. Afradahuma bi hukmin ablaga. Allah madaukakin sarki ya keɓance littafin Musa da ki Isa bi hukmin, da hukumci ablaga, wanda yake shine mafi matuƙa, wa huwa al-ita'u li'annahu ablagu min al-inzali. Duk lokacin da aka ce an baka kaza kuma yanzu abin nan sauƙaƙe na, to cikin al-ita'u akwai al-inzalu, akwai saukarwa, amma cikin al-inzalu babu, ba a samun al-ita'u. Don haka al-ita'u ablagu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma utiya Musa, abin da aka baiwa Musa, li'annahu yadullu ala tamlik, kama ana jin mallaki ne na kaya ne na. Saɓani an ce unzila ilaika, an saukar zuwa gare ka, ba a jin wannan. To an keɓance su da wannan, wa huwa al-ita'u li'annahu al-ita ablagu min al-inzal likaunihi, saboda kasancewa ta madmun maqsudan minhu. Duk lokacin da an ci al-ita, to cikin al-ita akwai al-inzal kamar yadda muka bayani. Li'anna amrahuma, saboda al'amarin at-taura da Linjila, su bamiri zai koma bil idafati ila Musa wa Isa. Idan aka jingina aka lura zuwa ga Musa da Isa, to mughayirun lima sabaq, wanda ya saba na ga abin da yake ya rigaya. Saboda idan muka diba mig gabata, Isma'il da Ishaq da Yaqub da al-Asbat sun biyo bayan Ibrahim. Shin Isma'il akwai littafin da aka bashi ko yana ibada na da littafin Ibrahim? Ishaq shi ma yana yi da na Ibrahim, Yaqub hakan ga. Al-Asbat saura kafin akai ga Musa da Isa, su ma galibin suna amfani da waɗancan tafarko. To amma Musa littafi gare shi daban, ba yana amfani da shari'ar Ibrahimu ba. Ashe kaga amrahuma mughayirun lima sabaq, ya saba saboda zayyawa dokokin da yar riskaya sai cikin littafi ne aka shafi aka yi mikarki nan ba waccan doka biya ba. Kamar yadda Isa alaihi salam ke cewa wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. To shi yake nufi da mughayirun lima sabaqa, shine mafi yawan nusuhi. Wannan suna sa lima sabaqahuma, wanda ya riga shi Musa din da kuma Isa din. Kuma wanne za a wali annan niza'a waqa'a fihima, kuma ai duka mujadalar da husumar da ake yi dawa ake yi Yahudu da Nasara, cewa suka yi kunu hudan au nasara tahtadu. To dun da su ake tattaunawa, to sai aka keɓance waɗannan Musa da Isa da cewa an ce ma'utiya Musa wa Isa, abin da aka ba su, saboda hankali ya koma gare shi kuma matsayin asan matsayin wannan. Sannan babbar hikima kuma ka gano cewa lallai duk abin da aka saukar bin nisbati ila zamanihi to fa huwa haqqun, ba sai abin da aka ba Musa da Isa ba. Shine raddin da ake yi. Duk abin da aka ba annabawa wannan lokaci nasu shine daidai kuma shi za a yi. Shine ma'anar amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyuna. Shine ma'anar wan niza'a adafina ga amrahuma, li anna amrahuma bil idafati ila Musa wa isa mughayyirun lima sabaqahuma aw lima sabaq, wa li anna an-niza'a waqa'a fihima. Wa ma utiya an-nabiyun, kuma lalle muna imani da duk abin da aka ba annabawa. Sai ka ce to a ashe ba a keɓance su da hukunci ablag ba, don Allah ya ce abin da aka ba annabawa duka. Sai ka ce a'a, nan ga umuman ba a ce wane da wane ba tafsilan, su ku ambaton su aka ce ma utiya Musa wa Isa. Ma ko da an ce ma utiyan nabiyun, mun yi imani da abin da aka ɗauka aka ba annaba, shi ma ana jin an mallaka musu. To amma Musa da Isa faɗin su an kai su kaɗai. Don haka dai ablag abin da aka ba su minal kutubi na littafai wal ayati da ayoyi. To mun yi imani da annabawa duka da kuma abin da aka sauka su zuwa gare su, almazkuruna minhum wa ghairul mazkurin, waɗanda aka ambata daga cikin su da waɗanda ba a ambata ba. To abin nan da aka ba su min rabbihim, daga ubangijinsu, munazzalan, yana abin saukasuwa alaihim bisa gare su. La nufarriqu, ba mu rarrabiya, baina ahadin, tsakanin ɗai, minhum, daga cikin annaba, baina ahadin wa akhar, Aw baina ahadin, tsakanin kowane sai zan ahad jam'i ake ji, gamewa ya kai. To fa nu'minu yana iya zama tafsirin nufarriqu, sai ya zamanto abin da an ma'anan nufarriqu baina ahadin minhum, at-tafriqi tsakanin annaba shine nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Ba za mu ce mun yi imani da sashin annaba mu kafirce mu sashi ba, kal Yahudi, kamar Yahudawa. Kuma kana iya sanya fa nu'min ya zan jawabi na an kai da fa bayan nafin da ya gabata. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu rabe tsakanin ɗaya daga cikin su ba, fa nu'mina, sai ya zan mun yi imani bi ba'din da sashi, wa nakfura, mun kafirci bi ba'din da sashi. Duk wanda ya yi imani da sashin annabawa ya bar sashi, to babu makawa jawabi lalle ya yi imani da sashi na kafirci ma sashi, shi ko lalle kafiri na, wannan imani da sashi ba zai amfane shi ba. Kal Yahudi wan Nasara, kamar Yahudu da Nasara sun haka kasance suna imani, Yahudi su Musa a gaban su da Attaura, su ko Nasara Isa da Linjila. Mu ko duka annabawan Allah mun yadda da su. Wannan shine addini daidaitacce. To wa ahadin alal hikayati, ko wa ahadun, kalmar ahad da ta biyo nan cikin ayar la nufarriqu baina ahadin, liwuqu'ihi fi siyaqin nafi amun, saboda ya biyo cikin gargaduwa korewa, la nufarriqu, shi ko wa huwa nakira, wan nakiratu fi siyaqin nafi tadullu ala al-umum. Duk lokacin da kace ma min ahadin, babu wani mutum guda, to baka cewa illa kaza wa kaza ka kuma togi, a'a, korewa kai yi gaba ɗai. Don hakan ga la nufarriqu baina ahadin. To idan haka nan na fasaga an yudafa ilaihi baina, ya halarta tunda ana jin jam'i, to ya halarta ara wato baina ilaihi zuwa gare, sai aka ce baina ahadin. Don ita baina ita kuma li anna baina la yakunu illa lisnain, ita kuma kalmar baina sai ga abu biyu, ba a sa ta ga guda. Fama zada, zuwa abin da ya sama. Wa man tafakkara fi dunya wa muhjati aqamahu al-fikru baina al-ajzi wat ta'abi. Duk wanda yake yana tunani game da duniya da rayuwa tai, to aqamahu al-fikru baina al-ajzi wat ta'abi, lalle tunanin nan nashi zai tsaisai kullun cikin wahala da kasawa, inda yana da hankali. To ma'ana dai ita baina kullun idan aka sa baina za a ce baina kaza wa kaza, tsakanin kaza da kaza. To amma sai aka ce la nufarriqu baina ahadin, ba a ce wa baina kaza ba. To shi na ya ce awil ma'ana, ko kuma a'a, ba nafiyin da aka koro ta yanzan tana gudun umumi ba, a'a, ma'ana baina ahadin wa akhar, tsakanin guda daga cikin annabawa da wani ne dan uwa ne, ba za mu rabe ba, ko wani su mun imani cewa daga Allah yake. Sai dai wannan tafdili na cewa akwai ulul azmi, akwai mi, akwai mi, akwai mi, wannan bai fitar da kai daga mi cewa kai imani da su. A'a, ka aje kowa manzila tina, saboda tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kaga Allah shi ya bambanta su, ya fifita wani akan wani. Don haka cikin imanin na duka wannan. To shi na bayyana ahadin wa akhar. Kaga asuli akwai akhar, sai aka shahe shi saboda ana luro shi. Fahuzifa lidilalati baina alaihi, saboda da cewa baina an san akwai kaza. Don haka baina ahadin wa akhar kenan. Al ma'ana, abin da dai an ma'ana, nu'minu billahi, muna imani da Allah, wa jami'i kutubihi wa rusulihi, kuma lallai muna yin imani da dukkanin littafan Allah da manzannin Allah. Wa nahnu mu lahu, zuwa ga Allah kadai, muslimuna, muke jawowa, ai muz'inuna, muke kankantar da kai, mukhlisuna, kuma muke harharcewa. Wa anil Hasani, ya zo daga al-Hasan ya ce allimu auladakum wa ahalikum wa khadamakum asma al-anbiya alladhina dhukiru fil Qur'ani. Ku sanar da 'ya'yanku da iyalinku da masu yi muku hidima, ku sanar da su sunannakin annabawa da suka zo cikin anka ambata cikin Alqur'ani, li yu'minu bihim, domin su yi imani da su, wa bima ja'u bihi, kuma domin su yi imani da abin da suka zo da shi, li qaulihi, saboda zancen Allah madaukin sarki, qulu amanna, ku ce kun yi imani. Sai aka jero, aka ce aka ambaci annabawa wasunsu, saura kuma aka ce ewa ma'utiyan nabiyun. To yana da kyau mutum shi yi ƙoƙari waɗannan da a cikin Alqur'ani, to shi ƙoƙari ya san su, saboda wannan zance. Don shi Allah ya ba da jawabi ga wannan al'umma, ya ce amanar rasulu wal mu'minuna bima unzila ilaihi min rabbi. Kaga kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Don shi Sheikh Abdullah cikin Miftahut Tafsir ya tara su cewa fihima wa minhuma fihi min al asma'i 25 lil anbiya'i, Adamu, Nuhun, Salihun, Khalilu, Hudun wa Ishaqu wa Isma'ilu, Yunusu Lutun Yusufun Yaqubu, Shu'aibu Ilyasu Yasa Ayyubu, Harunu Dawud ibnuhu wa Musa, Zulkifli Zakariya Yahya Isa, Idrisu thumma khairuhum Muhammadu, salla alaihimul ilahu samadu. To wannan su ne tara cikin baituka biyar. To alhamdulillah, saboda muna son a yi bayanin gwargwadon ni'ima ta musulunci wanda yake ayoyin sun kumsai, to insha Allah nan za mu tsaya da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure Allah shi yafe muna, shi shafe cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, bayan abin da ya gabata na hamdala da salati da neman amincin Allah ga mafi ɗaukakar annabawa kuma mafi ɗaukakar manzanni, annabi alaihi salatu wassalam, famin ni'amillahi azza wa jalla allati la tu'addu wa la tuhsa ni'matul islam. Yana daga cikin ni'imomin Allah madaukakin sarki waɗanda yake ba su lisafuwa kuma ba su ƙididdiguwa, ni'matul islam, ni'imar musulunci. Ba wata ni'ima wadda yake tana gaba ga ni'ima ta musulunci. Wa hiya a'zamu ni'amillahi jalla wa ala. Kuma ni'imar musulunci ita ce mafi girman ni'imomin da Allah ya yi gabawa. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ya ce to na cika addinin ku kuma dunku. Na kammala muku. Unhwanin addini gare ku yake kuma ba ga Allah ba. Al-yawma akmaltu dinakum lakum, na cika shi gare ku kuma dunku. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'imata bizo akan ku. Wa raditu, kuma na yarda da al-islam, addinin musulunci, dinan shine addini kawai, lakum gare ku. Duk addinin da ba musulunci ban gamsu da shi ba. Don shi Ibnu Kasir rahimahullahu ya ce, hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma. Wannan shine mafi girman ni'imomin Allah da ya ga wannan al'umma. Haisu akmala ta'ala lahum dinahum, lokacin da Allah ya cika musu addinin su, fala yahtajuna ila dinin gairihi, ba su da buƙata zuwa ga wani addini wanda ba musulunci ba, karaman ni'ima ta ba. Wala ila nabiyyin ghairi, ba su neman wani ba annabi wanda ba annabi alaihi salatu wassalam ba. An cika komi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ni'matul islami, ni'imar musulunci, man arafa haqiqataha min al-kuffari tamannaha liqaumi. Wanda yana cikin kafirai ba musulmi ba, wanda Allah ya sa cikin ni'ima ta musulunci, wallahi duk da kafirin da ya san haƙiƙanin abin da ake ce musulunci, sai ya gurace musuluncin nan ga jama'a tai. Idan ka ko gurace abu ga waninka, ashe balantana kanka. Faqad qala Hiraql malikur Rum, sarkin Rum Hiraql, lokacin da ya ambata ga batsariqa tashi jama'a tai manya manya na kusa da kusa garai, lokacin da su Abu Sufyan suka yi tafiya kamar yadda aka saba cikin hadisin Bukhari farko, abin da ya ce musu, ya ma'asharar Rum, ya ku jama'ar Rumawa, hal lakum fil falahi war rushdi, kuna son ribanta, kuna son shiriya, wa an yathbuta mulkukum, kuma mulkin ku ya tabbatu, fatubayi'u hadha an-nabiyya, wallahi ku miƙa wuya ku yi mubaya'a ga wancan ba annabi. Kadiba Hiraqlu, tare da bai samu tawfiki na musuluncin ba. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Lakinnahum lam yastajibu lahu, bas karɓa mai ba. Wama annahu da'ahum ila al-islam, tare da ya kire su zuwa ga musulunci, fa innahu lam yuslim, shi bai musulunta ba. Don ka san musulunci ne mata ta Allah. Ji mai kira zuwa ga musulunci shi bai karɓa ba. Ashe tawfiki na ga Allah, ya dace a ce mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Wasababu fi zalika annahu khafa ala nafsihi min al-qatl, yana jin tsoron su kashe shi. Faqad warada inda Tabarani kama zakara al-Hafiz fil Fath min tariqin da'ifin. Yazo kamar yadda al-Imam Tabarani ya ambata daga kama wato al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata cikin Fathul Bari cikin hanya ta mai rauni. Kala ya ce abin da ya ce musu, la astati'u an af'al Cewa ba zai iya musulunta ba. Abin da ya hana mai musulunta, in fa'altu dhahaba mulki, in nin musulunta mulki na zai tafiya tai. Kadibi wannan illa da ya faɗa. Wa qatalani Rum, ya ce Rumawa za su kashe shi. Walau anna Allah jalla wa ala waffaqahu la'alima annahu idha aslama salim. Da a ce ya samu tawfiki kamar yadda mu muka samu, ka samu kanka an haife ka cikin musulunci. Da ya samu irin wannan, walau anna Allah jalla wa ala waffaqahu, da Allah ya datar da shi, to la'alima annahu idha aslama salima min azabillahi fid dunya wal akhirah. Wallahi da zai san cewa da abin ya musulunta to da ya tsira min azabillahi, daga azabar Allah, fi dunya wal akhirati, duniya da lahira. Saboda wasiƙar da Annabi alaihi salatu wassalam ya aika mai, faqad kataba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'uhu ila al-islam. Annabi ya aika yana kira ne zuwa ga musulunci. Wa kana mimma jaa fi kitabihi lahu, ai cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya aika mai ya ce aslim taslam. To idan ko qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ya ce law tafaddana Hiraqlu, da Hiraqlu ya lura liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya lura musulunci daidai nan, da a ce ya lura zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabi alladhi arsala ilaihi, ga wasiƙar da ya aika mai cewa aslim taslam, da ya lura da wannan, wa hamalal jazaa, ya ɗauki jawabin amrin nan ala umumihi, bisa ga gamewa ta fi duniya wal akhirah. Don abin da Annabi ya ce mai aslim, ka musulunta, taslam, sai ka tsira. Sai shi Hiraqlu ya fassara cewa zan tsira duniya da lahira. To wallahi lakana da abin nan haka zai zama, ba ka tsira ɗaya daga azabar lahira ba. Shi ko Hiraqlu tare da lura tai da kahin basira tai, amma bai luru in ya musulunta zai amintu ba nan duniya, sai ya lura da amincin lahira kawai. Kuma sai aka daɗe mai basira don babu taufiki. Maimakon to wannan ai wahala ko da zai mutu din, ai wahala ik kaɗan ne ta, amma can wahala mai dogewa ta. To don shi ni'imar musulunci ba ƙaramin al'amari na ba. Duk wanda Allah ya yi musulmi ya kamata a ce ya gode ma Allah akan wannan. Law aslama, wallahi da ya musulunta, to salima min kulli ma yakhafuhu, da ya amintu daga duk abin da yake tsoro. Walakin at-tawfiq bi yadillah, sai dai datarwa ga hannun Allah yake. Inna ni'matal Islami ni'matun azima, ni'imar musulunci ni'ima ta mai girma. Falil Islami fada'ilu kathira, lalle akwai falala zayyawa ga musulunci, alaman tadayyana bihi, bisa ga wanda yayi addini da musulunci. Ya zo daga cikin zantukan da magabata suka yi tai daban-daban. Fadlul Islam, falalar musulunci, to yuradu bihi umur, ana nufin al'amura zayyawa da wannan. Min ha, daga cikin su, annal islam huwa alladhi radiyahu Allahu azza wa jalla, musulunci fa shine Allah ya yarda da shi. To ka auna ga hankali, yau ba a ce Allah ya yarda da abu ba, ko da yau a ce ƙasa ƙasa kai a ce malami gare ka ko mahaifi gare ka, abin ga yana so na yi ƙaƙa kake faɗi tashi don ya kai gare ka tsaya a kai dai, ba ƙaramin abu na. Balantana a ce kila manzo daga cikin manzanni yana son wannan abin, to balantana a ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki addini shine nashi, ya gamsu da shi. To balantana Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinan, ni shi ni zaɓa. Wa ma dama radiyahu, matuƙar Allah ya yarda da shi addini shine abin da Allah ke so, to fa ma'ana zalika annahu wa ahluhu mahbub wa ahlihi, anna ad-dina wa ahlihi mahbubuna inda Allah. Lalle ko duk ma'abuci addini da shi addinin to masoyan Allah na. Wa hadha yusmiru tawfiq Allah li abdihi, wannan ko zai haifar da datarwa Ubangiji ga bawa ne. Duk lokacin da kake yin addini, to duk inda ka taba kana jin sanyi. Mun shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu khair, duk al'amarin mu'mini alkhairi na. Sannan wa nusratihi, zai samu taimakon Allah lahu, wa tasbitihi wa hidayatihi wa tawfiqihi lahu. Wannan ko ana luro shi cikin zancin Allah madaukin sarki, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa minha, daga cikin halalar musulunci, anna man ittaqallaha azza wa jalla wa khafahu wa amana bi rasulihi, yani aslama al-islam as-sahiha, fa inna Allah azza wa jalla yun'imu alayhi wa yatafaddalu alayhi. Lalle cikin ma'anar wannan da falalar musulunci, duk wanda ya ji tsoron Allah, yayi imani da Annabi alaihi salatu wassalam, ma'ana yayi musulunci, musulunci wanda ingantacce, to haƙiƙa Allah zai yi ni'ima bisa gare shi. Yun'imu alaihi wa yatafaddalu alaihi, kuma Allah zai mai falala bi an yu'tiyahu kiflaini min rahmatihi, Allah zai bashi rabo biyu na jinƙainai.
Don hakan ga kuma rahamar Allah mai yalwaciya ta, kuma wa min maghfiratihi zai samu gafara ta Allah, yu'tikum kiflayn min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Don hakan ga musulunci ba karamar ni'ima ta ba. Daga cikin gafarar da Allah zai wa mutum, Allah na sanya haske tare da mutum, yana tafiya tare da mutum wannan hasken cikin duhai na shubha. Duk yadda lokaci kadi ba lokaci mai haɗari irin wannan lokaci da muke ciki ne. Amma lalle waɗanda adda musulunci ingantacce, duk wannan hayaniyar da aka yi wallahi ba su kurmawa. Suna nan bayan Allah, bakin su yi sallar su, su zo su zauna, kuna nan kuna yayakku, sai dai ku halaka, amma wallahi su sun tsira, saboda sun yi musulunci irin musuluncin farko, babu zagi ciki ne. Musuluncin farko ba a rawaito zage-zage ba, su Abubakarin ba su yi ne. Malaman yanzu ko mimbari ake hawa ana zage-zage. Don hakan ga sai ka diba da mallamin da ya kame kai ne bai zage kowa ba, da wanda ke hawan mimbari ko mai ilimi ne yana zage-zage, wai yi koyi da mutanen farko. Don hakan ga wannan da ya kame kai ne, giba, duk abin da ka faɗa na wani, zikiruka akhaka bima yakra, in yana kin abin, kuma in kana fihi, in yana yi ne, ka hau mimbari kana zagin malamai, ba ma na yau ba, tsaranka da kake iya shekawa da gudu ka nemi gafarar su, ka dibi mallami shekara 800 ko 1000 da wucewa ta kana zagi ne. Wai wani ya zage malamin da kake so, kai yanzu zaɓi gare ka, baka ji ayar da muka yi ba? Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Wani mallami an naka wa abba naka ba, kawai don kana addini da mazhabar Shafi'iyya sai ya zan ba Maliki abokin adawa kana, shikenan al-Imam Malik ya zan dan gidanku, al-Imam Shafi'i ya zan dan gidanku. Ko kuma don risala ta Annabi alaihi salatu wassalam ita zo ma sai ka walakanta wani ba annabi daga cikin annabawa, kai musulunci. To haka idan ka ɗauki malami ka ce ga naka ga wanda ba naka ba, sai an zo gaban Allah, sai ya zan wancan da kai ta zagi da wanga da baka zaga ba ka ce naka, sai ka gane su cikin inuwa iri guda, kai ko kana can gefe ana ɗiba alhukansu ana baka. Don hakan ga malamai mu duka namu na wallahi. Sannan ba za mu iya zagin kowane mallami saboda wani mallami ba, saboda su babu zagegeniya tsakaninsu. Idan kana ganin kila ina da shakuwa da mallam wani saboda ina karatu da littafai ne ko hidimar da yawa addini, ka zage shi don ka bakanta mai rai, wallahi kai ga banza tsakaninka can da shi ga Allah. Sannan wallahi ba zan zage malamin ka ba, don in na zage wanda niga kana addini da shi, wallahi baka kai kwatata. Sannan ni malami na ba zai ƙwace ni gaban Allah ba. Don hakan ga kowa shi ta kai ne. Don malamai na Allah na, kuma hidima sun kawo addinin Allah. Don haka kurakuran su Allah shi yafe, daidan su Allah shi karɓa, shi muke fata. Wanda ya musulunci, musulunci ingantacce, to Allah zai bashi rabo guda biyu, kuma Allah zai fitar da shi daga duhai na shubha da duhai na shawoyi. Uyubun nafs, in kana karatun littafan bayan Allah za ka ga waɗanga abubuwa na rayuwa, shawoyi na da sauransu. Allati idza dakhalatil qulub, da sun shiga zukata, fa innaha qad taj'alu tilkal qulub tantakis ba'da istiqamatiha. Wallahi waɗannan duhai na shawoyi da shubhohi da sun shiga cikin zukata, wallahi za su juyar da zukata daga daidaita su su koma karkatacci. Aw tartaddu ba'da sulukiha, bayan zuciya ta shiga cikin godabin Allah tana daidai, da waɗannan abubuwa sun shiga sai su barkace ta. Wa min fadlil Islami ala ahli al-islami an yughfara li ahli, Allah na gafartawa ga waɗanda sun kai musulunci. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wa min fadlil Islami ala ahli al-islam annahum yawm al-qiyamati yastarihuna min hawlihi qabla al-umam. Daga cikin ni'imar musulunci, ranar alkiyama masu musulunci za su huta daga tsorace-tsorace na alkiyama saboda ni'imar musulunci. Babu wata hirgita. Wai abin da ake nufi da za ku huta ku ni'ima ta musulunci, qabla maji'il umam, gabanin duk Yahudu da Nasara da makamantansu su zo, ku an gama, manya manya kuke, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Don hakan ga ranar alkiyama wannan al'umma tamu qabla al'umam tana gabanin kowace al'umma, sai an fara da mu. Ai lokacin da yanzu muka faɗi aya ƙulu da aka ce amanna, littafan sun rige mu, amma ku ce amanna billahi, sai mu ce ma unzila ilaina, abin da an ga sauka san mana shi mun ka fara imani da shi, don waɗancan ba mu san su ba inda ba don shi ba. Ashe kaga ba za mu kai shi baya ba ko.
To don hakan ga kuma sai Allah ya mana wannan karimci, ranar alkiyama sai an fara karewa da mu. Fahum awwalu man yuhasabun, su a farkon wanda za a wa hisabi. Wa awwalu man tuzanu a'maluhum, su za a fara auna ayyukansu. Sannan su a farkon wanda za su tsallake siradi. Wa awwalu man yadkhuluna aljanna, su a farkon wanda za su shiga aljanna. Allah ka cishe mu. Wa hadha fihi fadlun wa ayyuma fadl. Wannan ka san falala ta bani da falala ba. Allah madaukakin sarki baraka li ahli islam fi a'malihim, ya sanya albarka ga ma'abuta musulunci cikin ayyukansu duka. Idan aka tambaye ka menene mafi albarka, menene mafi yawan lada, menene mafi girman amfani ga wanda ke yi nai, kuma har ya amfani wanda ka shirya su zuwa gare shi, ba abin da ma ya kai zaka amfana, kace shine musulunci. Matukar baka lalata musuluncin nan ba, matuƙar baka zo da abubuwan da ba su dace ba cikin musulunci, ka tsaya ka ce aslim, aslim din ka jawo, istaqim kama umirta, ka tsaya inda ka tsaye da kai, to taslam ɗin nan lalle tana nan. Zalika liman khashiya rabbahu. Ba Hiraqla an ka aika ma ba, ko kai hidabata wa annaka almanhi wal ma'mur wa'iduhu anta bihil masjur. Da an ce fa, to kada ka ce a hadisin annabi ya aika ma wani, a kai ma an aika ma, mukhadaba ake yi, ba ambaci suna ba ai, don yayi umumi. To addinin musulunci shi adda wannan. Daga cikin ni'ima ta musulunci ga wanda yake ya haɗa wuya da musulunci, ya ce lallai musulunci shine daidai. Aka ce kullu man istaqara ahwal al'alami, duk wanda ya dibi halukan talikai, al'umma, ka dibi duniya duka, to wajadal muslimina ahadda wa asadda aqlan, wallahi zai samu musulmi su ne mafi kaihi, mafi daidaitaccen hankali. Wa annahum yanaluna fil muddati al-yasirati min haqa'iq al-ulumi wal a'mali adha'afa ma yanaluhu ghayruhum fi qurunin wa ajyal. Musulmi dai ake karatu dan kaɗan ne, amma sai a sanya musu albarka fiye da muddar da wanda ba musulmi zai ɗauka ba. Sai ka diba, kuna tura 'ya'yanku karatu waje ai, sai ka ga yaro ya dawo da kaso mai yawa. Kai saboda daɗin da ma har 'yan boko ke ji, sai ka ga yanzu sun kai ɗansu ai har da alƙur'ani, shi bai yi ba, ya ce ya kwanta ya ga jini. An auna wai duk an kai jarabawa waɗanda adda ma ilimin na addini, ba musuluncin ba ɗai. In kana da musulunci kun ka haɗu da kahiri, kai ka riba. To kuma cikin musulunci in kana da ilimi na addini kuma zuciyarka za ta ƙara yalwata. To don shi na kaga suna sa su hardace alƙur'ani. To sai a ƙara kyautata niyya a hardace don lahira ɗin, kuma a ƙara samun wannan falala. To shi na idan ka diba za ka ga cewa su ne yanaluna fil muddatil yasirati, cikin lokaci ɗan kaɗan za su samu adu'afa ma yanaluhu ghayruhum, ribibiyar abin da wasu suke samu min haqa'iqil ulumi, na ilimi tabbatacce, kuma yadda yake, idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, ka riski abu yadda yake kuma tabbas haka na ba mai walwale shi. To sai ni'ima ta musulunci. Don hakan ga falalar musulunci tana da yawa. Ya kai wanda Allah ya datar zuwa ga musulunci, kuma Allah ya shirye da shi zuwa ga addini na musulunci, walam yaj'alhu minal kuffari, Allah bai sanya shi cikin kafirai ba. I'rif qadara hadhihi ni'mati al'azima, kai ƙoƙari ka san darajar wannan ni'ima mai girma. Saboda mi? Ba wani sharri mahi sharri irin rashin luro wannan ni'ima da Allah ya gare ka. Idan baka luro ta ba za ka gode ba. Idan baka gode ba, butulci na. Shi ko idan ka butulce, baya kake ja, ta kana iya fita ciki ne baka san ka fita ba. La in shakartum la azidannakum. Amma idan ka gode, ka san ni'ima ta ba karama ba, to wallahi zaka dawo akan musulunci haka haɗu da Allah. Amma idan baka ɗauke ta ni'ima ba, to kana nan kana walagigi har ka fita baka sani ba. Akai ka makabartan musulmi, amma sai ka tashi makabartar can ta kilafatu. Ana gani don an gane ka cikin musulmi, an gane ka cikin musulmi, dole akai ka makabartan musulmi. Amma ko da ka mutu ba musulunci tare da kai, ba abin da adda hadari duniya irin mutuwa cikin musulunci, girman gaske garai. Don shi can ayoyin da mun kai ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk yadda za ku yi, ku yi ta roƙon Allah, ku yi ta gode ma Allah, a dai samu a ƙare cikin musulunci. Za a waye gari wallahi duk mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, wallahi za a babu shi wuta. Kowa ya ƙare. Za ka waiwaye ka diba wuta babu mai la ilaha illallah. Shi ko in kan lalata musuluncinka ba za ka tashi da ita ba. Allah ka tsare mu. Don hakan ga yana da kyau a lura da wannan. Inna ma'rifatal muslimi, sanin musulmi, izama ni'matillahi alaihi, Girman ni'imar Allah da ya gare shi bi hidayatihi ila dinil islami yastalzimu minhu shukraha. Idan ka san ni'imar lalle ni'imata, to zai lizimta maka gode ma ni'imar nan. Dun ban zaton yanzu yanzu ɗaya ku ji wayoyinku an yi muku alert na miliyan 20 20 su hito daga wani kuma ayyananne, wace irin godiya za ku yi mai? Saboda kun san girman miliyan 20, ba ku san girma ne ba. To amma in baka san girman miliyan 20 ɗin ba, kana gode ma wanda ya turo ma ita? Ba ka sani, sai ka miƙa ma tsohuwar da bata san kuɗi ba dala, ta ce ba ta so. Ta yi son yan naira 5 5 da 20 20 sun ta sani. Sai ka miƙa ma yaro naira 1000, ya yi haka naira 5. Ita san darajar ta don ita mai shago ka karɓa. Ita sani ita a ƙarshe ne. Don haka baka san ni'imar musulunci ba, ya za a yi ka gode? Don haka dole na a lura da ni'ima ta musulunci, ba ƙaramin ni'ima ta ba. To idan aka santa sai a gode, idan aka gode sai Allah shi ƙara. Shi ko ba za ka iya kasuwanci da Allah ba, don dukkan ba sai ya ƙara ma. Sai ka gaji, wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dinan, ikhtartuhu wastafaituhu lakum dinan kama artadikum lahu. Shi ni yadda ku yi kamar yadda shi ko shi ni yadda da ku. Wato kalbi na an kai. Mi ni yadda muku ku yi addini ko musulunci ko? To wannan musulunci shi ko ban yadda ya riƙe kowa ba in ba ku ba. Ko riƙe shi ya riƙe ku. Mubalaga ta an kai kalbi. Don haka faqumu bihi shukran li rabbikum. Ku gode ma ubangijinku, ku tsayu da addinin nan ta hanyar gode ma ubangijinku. Wahmadu alladhi manna alaikum bi afdalil adyani wa afdaliha wa akmaliha. Ku gode ma wannan da ya baiwa gare ku da mafi falalar addinai, mafi falalar su, mafi cikarsu. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Gode ma ni'ima ta musulunci yana kasancewa da al'amura masu yawa. Daga cikin su alfakhru bi dinil islam, bugun gaba da addinin musulunci. Duk inda ka zo ka ce ni musulmi nake, to gode ma Allah na. Kada ka kama ɗari-ɗari, ba ka ma son ambace ka musulmi. Ka sauka America ko England, ka sa sutura irin tasu, kana ɓoye-ɓoye a ga shi'ari. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Mi kake ɓoye ga musulunci? Kada a ce ma musulmi. To in kayi haka baka gode ba. Don hakan ga kai bugun gaba da musulunci. Shi ake bugun gaba da shi, ba kungiyanci ba. Kakkai bugun gaba dan ɗariƙa kake, ko kai bugun gaba dan izala kake, ko a'a, kai bugun gaba akan musulunci. Shine in dan ɗariƙa kake can wata fallata ta ka, in dan izala take can don kanka, duk dai ku ta yi, amma dai musulunci shine kai. Inna dina inda Allahi al-islam. Ƙungiyoyi su sun haka ko ga hitina. Da duk islam akai da babu faɗa ko guda. Saboda kai muslim ni muslim. Amma ni dan ɗariƙa kai dan izala, dole ai ta kwamawa. Dole ai ta hitina. Allah ka tsare mu, Allah ka haɗa kan musulunci da musulmi. Don hakan ga bugun gaba, alfakhru bi dinil islam wal i'tizazu bihi. Saboda Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. Shin duk mi ga hajjatul wada an ka to an kai bugun gaba da shi musuluncin, Allah ya yi bugun gaba da shi, annabi ya faɗi wannan aya. Sannan kai ka kasa bugun gaba da musulunci, mi a ciki ne ba alkhairi ba? Fa adafahu Allahu ilaina, Allah ya raba shi zuwa gare mu, ya ce addinin ku. Kadi ba mu an ka ba, ga yako na Allah na, dinullahi na, amma ya ce akmaltu lakum dinakum, addinin. To misa ba ku riƙe abin ku jabau? To duk mi aka yi haka? Linafkhara bihi wa na'tazza bi, domin mu yi bugun gaba, mu yi alfahari da shi. Don haka ba shi kamata ga musulmi shi ji kunyar wai jingina ta zuwa ga addinin musulunci, bal alaihi an yafkhara bihi, alfahari ake son maka da shi, ni musulmi nake, ni musulmi nake. Wa an yuzhira alaihi ma yadullu ala annahu muslim. Duk abin da ka san ke gurin musulmi kake, to ka bayyana shi. Da ka shiga cikin kahirai, in ba su gane ba, kila irin sutura su gare suka yi da katan tabzu haka, ko ka jawo da rudumaka ko saman hanya naku, in ka san alƙibla. Yanzu ma akwai agogai ga sun masu gudun alƙibla, da lokacin sallah yayi sai ka ce ai parking. Haka akai don shi lokacin Obasanjo, da lokacin sallah sai ya rime ce sallah, sai ce ita musulmi ta ta yi sallarta, amma saura ba su bun gaba da shi. Ana meeting, sai lokacin sallah ya kowa ya mui, kuma ga musulmi. Amma shi tun da ya tsaye da musulunci, ya ce musulunci, shi an yahe mai ta yi sallah, amma saura su kasu ta yi, saboda ba su bun gaba da shi, an yadda da musulunci mai shi. To haka ake son musulmi su kasance. An je kamfe da sauransu, laluranku na duniya, lokacin sallah yi sai ku ji, sai a tsaye da uso a busa, sai a ce to ayi sallah nan, ayi ba har wajen yaƙi aka sallah ba.
To sai ya zan kamfen ku ya zan mai yanci. Don hakan ga ayi alfahari da musulunci. Kada ka ji kunya, kila ka zo cikin jama'a. Man labisa libas allazi la yatajawazu al-ka'bayn, wanda ya sa tuwahi ne sai zan ba su wuce ido sahu ba. Kadiba a faɗa maka labarin su Mallam Abdul Qadir da su Mallam Boy da sauransu. Nan in ya wuce wando ne ga kwabro yake, ko damuwa bai da ku, da sanda te da geme ne da rawani ne. Ya wuce ya dawo, ya wuce ya dawo. Ka zo cikin masallatai suna nan, amma kila ka dan dage wandonka ko ka bar gemen ka, ka kai cikin mutane ka ce bari ka dan zazzago shi. Ba don Allah ka sa ba kenan tun farko. In don Allah ka abinka, shi'ari na musulunci, kai don Allah. Amma tun farko kenan akwai manufar da ya sa ka sa shi. Ku yi addini don Allah, ba don kungiyanci ba. Bayan Allah gemen su cikakke na, wandon su sutura su ba ta ja ƙasa daga gata, amma don Allah sun kai sun kauce ba su ba kama san sun yi haka ba. Na ɗauke. Wa rubbama kana nisfi saqi tawadu'an li rabbina al-khallaq. Haka Shehu Usman ya ce, zai yawa wandon bayan Allah ya tsaya rabin kwabro don tawadu'i da kankantar da kai. Sai ga abin yayi shawa don Allah an kai, amma in kai ba don Allah ba, shikenan. Maka ai addini don Allah. Macita ta shigo ta ɓoye huskar ta ko ta sa hijabi, tana kaiwa cikin wasu, tana sauka Dubai sai ta ɗebe hijabi, ta hito da Saudiya, ko tana sauka China ko wani abu, a'a ta dehi ta irin ta Yahudawa, wai ganin ta kai ƙauyanci na sa hijabi. Tsintsar kafirci na wannan. Kana musulmi amma wannan tozartawa da kai ga addininka, ka fita musulunci baka sani ba. Illa ana ƙyale musulmi na waɗanda sun hita, la'alla har su koma dawowa a hankali a hankali, saboda kada ya zamanto malamai suna faɗa da musulmi ƴan uwansu da ake gani cewa za a yi ga can kuna faɗa da musulmi, kai ko ka san ya fita ga ƙa'idodin da an ka faɗi na musulunci, amma sai ya koma lura sai a hankali har ya koma dawowa. Yawaitawa da yin addu'a Allah shi tabbatar da kai akan addini yana cikin gode ma Allah akan musulunci da yin alfahari da musulunci. Saboda kullum abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cikin addu'a ta yana cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Kaga yana ta yi, ya mai jirkitar da zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Dun shi na wanga Anas ibn Malik ya ce ya nabi Allah, ya kai ma'aikin Allah, amanna bik, mun yi imani da kai, wa bima ji'ta bihi, mun yi imani da abin da ka zo da shi, fa hal takhafu alaina, yanzu kana ji mana tsoro? Ka diba wannan tambaya tashi lokacin da annabi ya ce ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik, wa annabi ya wa addu'a kai ne. Amma ka diba Anas ibn Malik, saboda mallami na ya san yare, ya san annabi ba kai ne yake ba, karanta shesu ya kai ku yi ta addu'a ka kubar musulunci. Yace takhafu alaina, bai ce takhafu ala nafsik ba. A rinka karatu, in ana karatu fahimtar na ƙarshe ba ta cin karo da na farko wallahi, saboda akan ilimi suke. Ta'aridi na annabi na addu'a yana karantar da al'umma, amma sai ya ce ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Annabi alaihi salatu wassalam ma'asumna, don haka addini ba zai bar zuciya ta ba har ya haɗu da Allah. Amma mufa ma'asumai muke, yana iya sulkuce mana. Sai Anas ibn Malik ya ce takhafu alaina, qala annabi ya ce na'am, don tambaya ce daidai take, bai ce a akhafu ala nafsi. Innal quluba bayna asbu'aini min asabi'illahi yuqallibuha kayfa yasha. Zukata da ka gani suna tsakanin yatsu, alqudratu wal irada, idan an yi tawilin ma'ana isba'ain, idan kuma an yi watun tafwidi farutta waɗanda shi Allah shi ya san su ba mu san su ba, babu kaifiya, tafwidi ake yi, mufawwidina aw muawwilina kalawwalina aw kalakhirina, haka Sheikh Abdullahi ya ce. Don hakan ga min asabi'illahi, watun zukatan talikai suna ƙarƙashin iko da kulawa ta Allah, kuma yuqallibuha, Allah na jirkitar da zukata kaifa yasha'u yadda yake so. Kada kai mamakin zuciya na akan kaza na sawaba, kafin ajiya jima Allah ya jirkita ta zuwa ga abin da ba daidai ba, an yarbe ta. Akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahihun. Don hakan ga kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci yana daga cikin alfahari da musulunci. Idan ka ce hajarka ta ƙwaraita, ba hadda abin buga akwai ba, masu sai da 'yan kunne cikin shiya, masu akwakun nan ai suna kama busa ai, saboda sun yi da kayansu. To kai mi ka ce ka da musulunci baka tallata zuwa ga waɗanda ba musulmi ba? Kai kira zuwa ga musulmi a musulunta.
Don shi lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zai bayar da tuta ga yaƙin Khaibar ga wanda yake Allah da manzo ne suna so ne kuma yana son Allah da manzo ne, shine Ali ibn Abi Talib. Lokacin da ya tahi sannan ya tsaya waiwayo ce alama uqatilun nas, akan mizan yaƙin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ala rislik, alallaba, saboda yana da gauni. Hatta tanzila bi sahatihim, sai ka kai ga farfajiya su ka sauka. Sun mad'uhum ila al-islam, kaga ya ce ka kire su zuwa ga musulunci. To kuma ku kira mutane zuwa ga musulunci, in musulmi na suna abin da ba daidai ba, ku kira su zuwa ga ba daidai ba, ba ku ɗauke su abokan adawa ba. Wata mallamai hada jahilai na masu ta faɗa, ba ma da mallamai wansu ba. Duk lokacin da zaka faɗa yayi kaza ya kaza dan bid'a na, shi bai san ma sunnar da bid'a ba. Inda ka ce mai ga abin da annabi zai riƙe shi jabau, sai ka to ka ce nashi aiki na, shi ba aiki na gare ba, don bai ma san shi ba, bai san addini ba. Ka faɗa mai ɗai sai ya zaɓi naka ya bar wannan. Don hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo ka kire su zuwa ga musulunci, wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah, ka labarta musu abin da ke wajaba gare su na alhaƙin Allah. Fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Wallahi mutum guda ya shirya saboda kai shine mafi alkhairi gare ka daga dabbobin ni'ima. Kadiba shirya ta mutum guda, auna ga wanda ya shirya da mutum biyu. Su Sardauna an ce gari suka musuluntarwa, Allah shi karɓa musu. Don hakan ga kadiba saboda falalar kira zuwa ga Allah, zuwa ga musulunci. Wanda ya kira zuwa ga musulunci aka samu shiryan mutum guda ga hannunai, khairul lahu min anfasil amwali dunyawiyya. Mahi kyau sai kun diba ku ga yau mina na wace irin dukiya ta mahi zabuwa gare ku, to sai ku gwama ta ita ka dacewa. Can Annabi alaihi salatu wassalam ya labarta masa habbai mafi abin da sun kai su. Don ku kuma sai ku diba abin da mutane sun kai su ko mina na, wallahi mutun ya shirye saboda kai ya hishi. Fa kaifa idza hasala ala yadayhi hidayatu akthara min zalik, ina ga a ce hiye da mutum guda shirye ga hannunka biyu uku. Don haka kira zuwa ga musulunci abuna mai girma. Sannan lalle kira yana zama sababi zuwa ga shiriyar waɗanda ba musulmi zuwa ga musulunci. Kuma ka san da sani hidda mutum na za ka yi daga wuta. Ana nunuwa musamman yanzu waɗanga lokuta da muke ciki, idan abin wani ya fada cikin wani abu irin yankin kudanci da yake ba su da addini ba su da mi, ko kuma mu yi misali ga abin da to iri-irin waɗannan dai za su yi muna, cewa idan ka auna mutum yana cikin wuta lokacin da ake jefa mai taya za a ƙone saboda kila abin da ya ɗauka bai kai ya kawo ba. Ƙaƙa kake ji da kana da iko irin wannan wurin, za ka bar shi ya ci gaba da ci ko za ka tsamo shi? To haka hiran da kuke gani wuta ta ka ci da su balbal balfa, amma ba ku tausayin su, ko dun ba a gwada muku wannan abin ga hili ba. Yaƙinin ku zuwa ga zancen Allah bai kai ga cewa kuna ganin abin nan ba. La tarawunnal jahim, haka an ka ce. Masu imani haka na, wallahi in sun ka tahiyyan sabon Allah, wallahi wuta suke gani saboda imani. Kuma kafin ranga wallahi ganin suka ga wuta nan na cin su, dun shi na suka ɗauki a taɓa lafiyarsu, a taɓa mutuncinsu, a yi komi don ɗaya su tsamo su zuwa ga musulunci, su jawo su, su tsamo su daga kafirci zuwa ga musulunci. Don shi Annabi bai zauna ba, yaƙi ya kama yi, ya dai jawo mutane zuwa ga musulunci, su cutar da shi ya ƙyale. Abubakarin haka yi, Umar haka yi, haka sun ka ɗaura. Nan su Mujaddidi da Allah ya kawo mana daga baya, da suwan su na nan ga sun ka samu mutanen da annanan ga sun noce cikin ɓanna, sun ce to ba mu ga zama ba, ya za a yi mu tsamu waɗannan, ko da sun ɗauke mu maƙiyansu nan duniya, lahira za su san mu ne masoyansu. Suka tashi suka yi jihadi saboda ɗaukar da addinin Allah, kuma suka samu rabon da suka samu, kuma sun ka wuce, suna nan kuma abin na isko su nun ga yanan muna cin gajiyarsu. Allah shi saka musu da alkhairi. Don hakan ga a yi ƙoƙari waɗanda an nesa ba musulmi ba, su ma su yi ƙoƙari su musulunta, waɗanda a cikin musulunci a yi ƙoƙarin tabbatar da musuluncinsu, a bar fitar da su, shine alkhairi, a bar cewa kahin raina. Wani yaro ba Yahudi ya kasance yana hidima ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya rashin lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ziyara tai. Lokacin da Annabi ya zo dibi ne, faqa'ada inda ra'asi, Annabi ya zauna kusan kai ne. Sai Annabi ya ce mai aslim, ka musulunta, yaro na ya girma. Fa nazara ila abihi, fa nazara ila abihi, sai yaron ga dibi baba ne, yana jin kunya, baba ne shi ba musulmi na ba. Wa huwa indahu, fa qala lahu, baban nan sai ya ce ati Abul Qasim, ibiyayya ga baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja alaihi salatu wassalam, Annabi ya fite yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari. Kaga ashe Annabi cikin wuta ya gani yaron ga zanna rashin lafiya dan ƙarami. Ku ko nan cewa Allah shi ba mu albarkaci ne.
Haka za ku cewa. Amma da mutuwa da tauhidi, annabi ya ce mai aslim, yana karɓa musulunci, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamo wannan daga wuta. To me yasa kuka jefa 'yan uwanku wuta? Hakan ga mu ma alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Fatuba li muslimin kana sababan fi najati insani minan nar. Aljanna ta tabbata ga musulmin da yake ya zama sanadi na tsirar wani ne daga wuta. Haka muna roƙon Allah ka samu zan sanadiyya ta shiriyar musulmi da dawama akan daidai. Waɗanda ba musulmi kuma muna roƙon Allah ka samu zan sanadiyar shigowar su musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.